Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna kashi na 29. A can gidan Mr. Silas ana jimamin rashin ganinsa da ba a yi ba tun daren jiya. A ɓangaren mutanen Umaru Gwamma sun shiga ruɗu saboda suna tunanin za su same shi daren jiya akan za a kira shi shaida a kotu, sai suka tarar baya nan kuma ba a san inda ya shiga ba. An riga an biya shi miliyan 2 saboda aikin da zai yi, sai ga shi kuma ya saɓa alƙawari. Gwamna daga ofis rehab center ya wuce inda aka kai Nana. Ita Zunaira ƙasar waje mahaifiyarta ta kai ta. Sai yanzu da Nana ta shiga withdrawal stage ya ganta cikin yanayi na hauka, ya ji hankalinsa ya tashi fiye da ma lokacin da ya gano tana shaye-shaye. Zuciyarsa a cunkushe ya dawo gida bayan ya mata addu'ar samun lafiya. Yana shiga falonsa ya tarar da Asiya tana zaman jiransa. Me kike nema? Ina son don Allah ka bani dama na je Lagos. Kin saba yin abin da kike so. Kai haƙuri. Ta faɗa tana kallon ƙasa saboda ba za ta iya dubansa ba. Tana buƙatar zuwa Lagos ko akwai abin da za ta iya samowa a kan Lami Ninja. Akwai abinci a dining ko na kawo nan? Ta faɗa lokacin da take shirin shigewa. Bai amsa ba, ya wuce ya bar ta tsaye. Bisa mamakinta tana cin abinci da Junior ya zo ya zauna serving nashi. Har suka gama ci, Bilkisu bata ɓullo ba, kamar ma bata gidan. Lokacin da ta shiga ɗaki ta fara haɗa kayanta, Sumayya ta tambaye ta ina kuma za ta je. Ta ce mata Lagos. Anty Asiya, kina da gajen haƙuri Allah. Yanzu ana cikin matsala za ki tafiya? Idan wani abu ya same ki fa, ba ruwanki da ni. Ba zan iya zama komai ya lalace ba. Kina da taurin kai Asiya. Ba kya jin shawara a rayuwarki. Babban matsalar ki kenan, ta tuno kalaman Ubaid. Ta zauna bakin gado riƙe da gele a hannunta. Sumayya ta yi gaskiya. Fu'ad ya ce zai neme ta idan ya samu evidence. CY ya ce mata ta kwantar da hankalinta, akwai abin da ya samu, amma sai ya tabbatar da komai zai gaya mata. Me yasa ba za ta iya jira ba? Wani ƙyamusasshen mutum ne zaune a kan buzu yana muimui da baki, alamar yana magana da ruhanai ko aljanu. Ya kai kusan minti 5 yana buga ƙasa. Ya yi rubutu a kan ƙasar da ke kan wani faifai, ya share, ya sake wani rubutun nan ma ya share. Bayan ya gama bincikensa sai ya ɗago ya kalli mutumin da ke gabansa ya ce, akwai wata mace a jikinsa, tana da ƙarfi sosai. Tauraronta yana da haske, matuƙar tana tare da shi, sai dai bai nemi abu ba, amma yana nema ya samu. Ita ɗin irin matan nan ne da aka halicce su da baiwa, duk wanda suka raɓa sai rayuwarsu ta canja. Irinsu da za su auri faƙiri da ba shi da anini, to da sannu sai ya samu wadata. Malam, wace mace ce kenan? Matarsa ce ko ‘yarsa ko kuma wa? Sannan kana nufin Umaru Gwam ba zai samu nasara ba? Mutumin ya ƙyalƙyale da wata irin dariya marar daɗin ji. Idan ka saurari dariyar da kyau, ka ɗauka tsuntsuwa ce ke kuka. Bayan ya gama dariyar sai kuma ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Kai, Ubangiji kaɗai ke da sanin gaibu. Wace ce ita? Kamanninta, ina take? Ba ni da amsarsu. Abin da aka faɗa mini shine ita ɗin kariya ce a gare shi, kuma zai ɗaukaka fiye da tsammani matuƙar tana tare da shi. Ka bar batun tsige shi, an hasko mini shi a kan kujerar mulki. Mutumin da aka faɗawa maganar ya shiga ruɗu yana neman agaji ko akwai abin da za a iya yi. Malam Nawasu ya fatattake shi daga wajen yana faɗin shi aikinsa yana da iyaka, kuma ya riga ya faɗa masa abin da ya zo ya tambaya. Tun da ya bar wajen Malam Nawasu ya shiga jujjuya maganar a ransa yana neman ta yadda zai faɗi maganar ba tare da ya ɓata wa Umaru Gwam rai ba. Lokacin da ya isa gidan Umaru Gwam, kasancewar akwai kusanci tsakaninsu, bai tsaya wata wata ba aka masa iso a falon Alhaji Umaru Gwam. A ƙasan kafet ya zauna yana jiran fitowar mai gidansa. Minti 7 sai ga Alhaji Umaru Gwam ya fito sanye da farar riga, 'yar shara da wando. Tun kafin ya zauna mutumin ya shiga yi masa kirari yana faɗin, sai ka yi gwamnan jihar Congo. Umaru Gwam ya zauna a kan kujera, ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya ya ce, Bature, kai ne da dare haka? Fatan ka taho min da labari mai daɗi.
Bature ya haɗiyi yawu maƙot, sannan ya fara washe baki yana zuba bayanin da ya tsara kafin tahowarsa. Ai Excellency, Malam Nawasu ya kai inda mutane suke maganarsa, ya ce akwai nasara a tafiyarka, sai dai kuma. Ka faɗi koma menene, ba yau muka fara jin labarai marasa daɗi ba. Bature ya kaɗa baki ya ci gaba da bayani. Ya faɗa min cewa ɗaya daga cikin matansa tana da asiri mai ƙarfi a tattare da ita da ba za ta taɓa bari Saifuddin Kacalla ya faɗi a zaɓe ba. Ya ce ba za a tsige Saifuddin Kacalla ba, sannan idan lokacin zaɓe ya zo za ta yi komai wajen ganin mijinta ya ƙara hawa kujera. Jiki na rawa Umar Gwam ya ce, akwai mafita. Wani mafita ya bayar? Sannan wace ce a cikin matan nasa? Bature ya gyara zamansa ganin haƙarsa ta soma cimma ruwa. Ai wato Malam Nawasu bai bayyana wace ce a cikin matan ba, amma ina ga ba zai wuce Bilkisu Kacalla ba, don matar nan da ka ganta ka ga hatsabibiya. Ya karya murya ya ci gaba. Malam ya buƙaci wasu abubuwa da za a yi amfani da su wajen yaƙar wannan asirin. Ya ce akwai sadakar da za a yi wa aljanu kamar miliyan 10 saboda su dinga yi maka addu'a har ranar zaɓe. Nawa yake buƙata? Ranka shi daɗe, ya buƙaci kuɗi da yawa fa. Bature ya yi magana yana sosa kai. Na ce nawa ne? Miliyan 10 cash. Shi ne kuɗi da yawa? Za a sa a haɗa maka shi gobe da safe ka kai masa. Ka tabbatar ya yi duk abin da ya dace. Bayan tafiyar Bature, Umaru Kwam ya zauna yana nazarin wace ce a cikin matan Saifuddin. Wani zuciyar na raya masa cewa Bilkisu Kacalla ce, amma kuma Asiya ma akwai alamar tambaya a kanta. Yana da labarin ita ɗin jikar wani babban malami ne mai kusimbi. Malaman zaure kuma akwai su da sirrika. Ƙila kafin kakanta ya rasu ya bata wasu laƙanin ƙarfi. Bai manta yadda take masa magana babu tsoro bare wani ɗar jiya da ta kira shi. Ko ma menene dai, wannan zaɓen sai ya lashe ko ta yane ne. Baba, me kake yi a kan wannan zancen? Monday fa House za su voting, kuma ka san saboda wannan abun waɗansu sun fara maganar kar a bari Saifuddin ya tsaya takara. Primary election is this Saturday, amma saboda wannan abun an sake kai shi wata sati. I can't stand this. Bilkisu ta faɗa cike da damuwa a ranta. Abu ɗaya za ta iya yi ta warware wannan maganar, kuma zai iya jawo a bankaɗo nata sirrikan. Shi ma kuma scandal ne da zai kawo wa Saifuddin matsala a kujeransa. Kin san dai ba zan zuba ido a tsige Saifu ba ko? Don haka ki kwantar da hankalinki. Baba, there is no time. Na yi waya da shugaban ƙasa, sannan mun zauna da party chairman na ƙasa. Sun tabbatar mini House za ta dismissing trial ɗin. Matsalar da za mu fuskanta shine dole kotu ta wanke Saifu kafin zaɓe. Idan ba haka ba, za mu bar gibi mai faɗi da Umaru Kwam zai yi amfani da shi wajen campaign. In dai aka warware maganar impeachment, shi kenan, sauran mai sauƙi ne. Da haka ta ɗau kofin shayi ta kai bakinta ta kurɓi kaɗan. Zafin da ya ratsa harshenta ko kaɗan bai kai zafin da take ji a cikin zuciyarta ba saboda fargabar barin kujerar First Lady of the State. Zumar da ke ƙunshe cikin kujerar mulki tana da wuyar sha'ani saboda zaƙi da daɗinta da ka ɗanɗana ko da ɗan kaɗan ne, to sai ka yi da gaske kafin ka iya rabuwa da shi. Alhaji Sani da ‘yarsa dukkansu sun ɗanɗani zumar mulki kuma sun san zaƙinta. Ba abin da suka rasa na kuɗi da dukiya, amma mulki, suna son wannan mulki ya kasance nasu har zuwa lokacin da aka ɗiba. Yayin da ake cikin wannan kuma an sako Mr. Silas ya dawo gida. Mr. Silas ya sha bugu a hannun Yaya Bello kafin ya faɗi gaskiyar lamarin abin da ya faru shekaru 15 da suka wuce. Lami Ninja ce ta biya shi kuɗi akan ya bar mata ƙofar ofishin Prof. Kacalla a buɗe. Sannan shi ne ya tsaya stand by akan idan Saifuddin ya fito ya saka masa ihu, ya tara masa mutane, domin idan ya amince da buƙatar ta, ita za ta fara fitowa daga ofis ɗin ba shi ba. A ranar da Lami Ninja ta farwa Saifuddin, da ƙyar ya samu ya tura ta gefe, ya buɗe ƙofa ya fita. Yana fitowa Mr. Silas ya tare shi a bakin ƙofa yana faɗin wai ya ji ihun mace a cikin ofis ɗinsa. Lami na jin Mr. Silas ya iso ta saka ihu tana kuka tana kururuwa. Hakan ya sa Mr. Silas ya riƙe Saifuddin yana yekuwa har mutane suka taru. Da ke Saifuddin bai iya magana cikin hayaniya ba, Haka ana fara mai da zancen ƙarya ya kasa kare kansa. Lokacin da aka yi case ɗin ya ƙaryata abin da ya faru, amma duk da haka an rufe case ɗin ne ba tare da an yi dogon bincike ba saboda akwai masu yi wa Saifuddin hassada cikin malaman faculty ɗinsu. Mr. Silas na dawowa kuwa wasu mutane suka zo suka tafi da shi gaban Umaru Gwam. Ya sha bugu kam, don ƙafafuwansa da ƙyar yake taka su, ga bayansa da yake ji kamar an fafe ne aka bar masa ƙashin bayan kawai a waje. Me suka buƙata a wajenka? Ko bai tambaya ba ya san cewa Bilkisu Kacalla ce da wannan aikin. Baki na rawa Mr. Silas ya ce, suna so na faɗa musu gaskiyar abin da ya faru ne 15 years back. Ka faɗa musu? Ranka shi daɗe, ba don duka na faɗa ba, sun ce za su kashe family ɗina. Yanzu dai ka faɗa musu komai? Mr. Silas ya karya wuya ya ce, I'm sorry. Wani da ke gefen Umar Kom ya ce, ranka shi daɗe, ai magana ta tashi kenan tunda na san za su naɗi abin da ya faɗa. Umaru Kom ya yi murmushi ya ce, gaba ta kai mu ai, we can still use it against them. Idan suka kawo confession ɗinsa, mu kuma sai mu bayyana cewa sace shi aka yi, aka gana masa azaba. Shi yasa ya faɗa musu abin da suke son ji. Mutumin ya yi murmushi bayan an fita da Mr. Silas. Umaru Kom ya faɗa wa muƙarrabansa cewa a je a ƙara dukan Mr. Silas, a ɓata masa fuska, sannan a kai shi asibiti. Sai a ɗauki hotonsa a gadon asibiti a ƙara da cewa ku faɗa wa Gideon ya rubuta headline mai kyau a jaridar gobe. Lokacin da wani ƙaton bodyguard mai zubin Samudawa ya mari fuskar Mr. Silas da kaca, sai da haƙoransa biyu suka zube, ya faɗi ƙasa a sume. Da ya farfaɗo a gadon asibiti ya tsinci kansa an ɗaure masa fuska, hannu da ƙafa. Abin da Yaya Bello ya masa ashe ba komai ba ne akan bugun da ya sha a gidan Alhaji Umaru Gwam. CY, ba ni da bakin yi maka godiya. Anything for you, Asi. Oops, Excellency. Kai, ba na son Excellency ɗin nan, har yanzu Asi ɗin da ka sani ce. A'a, rufa min asiri, ke yanzu tsauni ce, ni kuma ɗan ƙaramin dutse. Thank you, my brother from another mother. Kai, you should thank your brother yo. Ba dan shi ba ina ga Mr. Silas ba zai faɗi komai ba. Ai Yaya Bello, Allah dai ya shirya mana shi. Bayan sun rabu da CY, Asiya ta gode wa Allah da bata yi gaggawar tafiya Lagos ba. Shi yasa aka ce gaggawa aikin shaiɗan. Gashi da ta sallama wa Allah komai, sai gashi ta hango nasara. Abin da ya faru shine washegari da safe, bayan ta bi dare tana addu'ar Allah ya taimake ta ta warware wannan matsalar kafin gwamna ya sake ta, sai ga kiran CY yana faɗin ya kamata su haɗu, akwai abin da zai nuna mata. Ba shiri ta shirya ta wuce shagonsu. Ta ce Yaya Bello ya koma gida, za ta kira shi idan ta gama. A ofis ɗin Queen B ta saka dogon hijab da niƙab. Ita da Queen B suka wuce wajen da CY ya ce su same shi. Ganin CY tare da Yaya Bello sai abin ya ɗaure mata kai. CY, me yake faruwa? We have got the script, ya faɗa yana murmushi. Don Allah? Ashe akan wasu tsohin littattafa har ake ɓata wa gwamna suna? Yaya Bello ya sa baki. Yaya Bello, ba za ka gane ba ne. Bayan ta zauna ne suka mata bayanin Mr. Silas da kuma sato shi da suka yi. Har suka samu wasu bayanin ma da ba su tsammanta ba. Mun yi recording confession nashi, za a presenting a kotu ai. Asiya ta yi shiru. Ya ba kya murna? Umaru Kom ba wawa ba ne, ɗan siyasa ne. He will manipulate the evidence. Hakan zai ƙara dagula lamari. To kawai mu presenting script ɗin ba tare da an bayyana abin da Mr. Silas ya faɗa ba. Asiya ta yi shiru na kusan minti 4 tana nazari, can kuma ta ce, I have a plan. Washe gari jaridar Climax ta fitar da hoton Mr. Silas kwance a kan gadon asibiti cikin mawuyacin hali. Aka rubuta cewa gwamna ne ya sa aka sace shi saboda kada a faɗi gaskiya a kotu. Domin shekaru kusan 15 da suka wuce shi ne ya kama gwamna yana cin zarafin Lami Ninja. Your Excellency, jaridar Climax ta yi sabon rubutu. Gwamna ya kalli COS ya ce, bayan sun ce na auri Asiya da ciki, me kuma ya rage? Sun gano ina da 'ya'yan shegu a waje ne? Ya ƙarisa maganar ya yi dariyar takaici. Ka karanta sa. Gwamna ya jawo jaridar ya fara karantawa. Cikin ɗayan biyu ne, ko Alhaji Sani ne da wannan aiki ko kuma Asiya. Ya naɗe jaridar ya jefa ta cikin kwandon shara. Akwai matsala, Excellency, an fara kirana daga gwamnatin tarayya, ana son sanin gaskiyar wannan magana. Gwamna ya ajiye biro ya ɗago ya kalle shi ya ce, akwai hukumar bincike ai, wannan ba aikinka ba ne. COS ya hangame baki yana kallon ikon Allah.
Bai san wani irin zuciya ce da gwamna ba. Ta ya zai iya kwantar da hankalinsa a yanayin da ake ciki? Yana zaune a kan kujerar da take gargada tana shirin kifar da shi, amma ko a jikinsa. Kiran da Alhaji Sani ya masa yana tambayar ko ya ga abin da aka rubuta, ya tabbatar masa babu hannunsa a ciki. Can she be this cruel? Shin a dalilinta na son ganin ta goge laifinta a wajensa za ta iya yin wannan abu? Da fargabar sanin zai iya yiwuwa ita ta aikata hakan ya je gida. Hasiya na waya Hansa'u ta shigo ɗakinta da sallama. Ganin ta shigo ya sa Asiya ta juya harshenta zuwa Turanci don kar Hansa'u ta ji abin da take faɗa. Hansa'u ta yi murmushin gefen baki. Yare biyar take ji: Hausa, Fulanci, Turanci, Larabci da Faransanci. Da Asiya ta gama wayar ta kalli Hansa'u ta ce, "Lafiya? Mai girma ya ce wai ki same shi a falonsa. Gwamna ya dawo." Gwamna ya dawo? Ta tambaya don ba ta taɓa ganin ya dawo da wuri haka ba. Ƙarfe 12 ta ɗan wuce ne yanzu. Ko zai dawo da wuri, to irin ƙarfe 4n nan ne, na ji. Riga da wandon jeans ne a jikinta, sai ta ɗauko abaya ta saka a kai. Ba ta same shi a falonsa ba, don haka ta wuce ɗakinsa kai tsaye. A tsaye ta same shi yana kallon bango, ya goya hannunsa baya. Assalamu alaikum, barka da dawowa. Ta yi minti 2 tsaye kafin ya juyo ya kalle ta. Ta yi saurin sauke idanunta a ƙasa saboda yadda ta ga fararen idanuwansa sun rine sun koma ja. Ki gaya min gaskiya, kina da hannu a abin da ya faru da Mr. Silas Isege? Answer me! Ta yi saurin matsawa baya saboda firgita da ta yi. Na ce ki cire hannunki. Na ce ba na buƙatar taimakonki. Me yasa kike da taurin kai ne? Ba gaskiya jaridar Climax ta faɗa ba. Ba a ji masa rauni har haka ba. Ki je gida. Ki je gidanku, zan neme ki. Kai haƙuri don Allah, zan maka bayanin komai idan aka warware wannan case ɗin. Abin da take son faɗa kenan, amma kalmomin sun tsaya a maƙoshinta, sai ma hawaye da ta ji ya ciko mata yana barazanar saukowa. Ta yi saurin ficewa daga ɗakin ba tare da ta furta komai ba. Bayan ta fita, gwamna ya sauke ajiyar zuciya yana tunanin wanne ne cikin shawaran da zuciyarsa ke bashi zai yi. Ya datse igiyar da ke tsakaninsu ne ko kuma ya ci gaba da haƙuri da ita zuwa lokacin da Allah zai gyara tsakaninsu. Ta san zai iya fushi da ita, amma bata san irin wannan matakin zai ɗauka ba. Ta san ko ba daɗe ko ba jima zai sake ta saboda abin da ta yi masa ya kai ya rabu da ita na har abada. Sai dai at least ta ɗauka zai yi haƙuri zuwa a warware matsalar da ke ƙasa tukunna. Ta haɗa kayanta da na Sumayya ta kira Hansa'u ta ce ta fita mata da su waje. Hajiya, ina za ki je? Hansa'u ta tambaya da ta ga akwatunan. Zan koma ɗaya gidan ne, ai nan ma gida ne. Nan gidan gwamnati ne Hansa'u, ba a zama a cikinsa na dindindin. Hansa'u na fita ta kira Sumayya ta ce idan ta bar makaranta ta wuce gidan Abba. Da ta cewa Yaya Bello ya kai ta gidan Abba, tambaya yayi ko lafiya, ta ce masa lafiya. Ka san saura sati ɗaya bikin Fati, zan je mu fara shirye-shirye ne. Ni ma ta tsaya min lokacin bikina. Da suka isa gida kuwa aka shigo mata da akwatuna. Inna ya ce a tsakar gida ta shiga tafa hannu tana salati, wai auren da bai kai wata 3 ba har an yi saki. Asiya bata kula ta ba, ta shige ɗakin mahaifiyarta da ke kwance saboda bata jin daɗi. Na ji an ce jikar mai kusumbi ta tafi, ka sake ta ne? Gwamna ya juyo ya kalle ta, sai kuma ya juyar da kai ya ci gaba da duba iPad ɗinsa. Ba wai ina son zaman ta ba ne, amma ko za ka sake ta ka bari a gama rikicin zaɓe tukunna. Na gaji da jin ana ɓata maka suna a kanta. Sai a lokacin ya buɗe baki ya ce, ki dinga sawa ranki ba a tabbata a kan mulki. I might not win the election. Ko da babu maganar Lami. Tabɗi, ta saka dariya, wallahi shekara 8 ɗin nan sai mun yi ko za a mutu. Ai mutanen Congo ba su da wani gwamna sai kai, ko suna so ko ba sa so. Allah ke ba da mulki Bilkisu, Allah ma ya baka Saifuddin, rantsarwa ya rage. Gwamna ya miƙe saboda idan ya ci gaba da wannan magana ransa zai ɓaci fiye da yadda yake ji yanzu. Da dare Asiya sai juyi take yi ta kasa bacci. Ba wai tana son zama da gwamna ba ne, ba wai ta fara son sa ba ne, amma tana ganin ba za ta samu nutsuwa ba sai an kashe zancen nan gaba ɗaya. Maganganun da suka yi da Ubaid ya sa ta gane cewa akwai 90% cewa abin da ta ji ranar a ofis ɗin COS rabin hira ne. Ƙila Alhaji Sani Kacalla ne ya kashe tsohon gwamna.
Don ɗansa ya hau, after all idan Saifuddin ya hau kamar shi ne akan mulki. Wani ɓangare na zuciyarta na tunanin ƙila Saifuddin ya san da maganar za a kashe tsohon gwamna, amma bai iya yin komai ba saboda ba shi da zaɓi. Koma menene gaskiya, yanzu ta gane cewa al'amarin 'yan siyasa sai su, idan ta samu ta wanke kanta a wajen gwamna za ta rabu da shi hankalinta ya kwanta. Sai dai kuma akwai wani ƙaramin gurbi a cikin zuciyarta da ya fara kwaɗaito mata rayuwa tare da Saifuddin Kacalla. Ƙila tunanin da wannan gurbin yake ne ya hana ta bacci, amma Asiya ba za ta taɓa yarda da hakan ba. Ta faɗa wa Umma da Abba cewa gwamna da kansa ya ce ta zo gida, amma ba ta gaya musu akan wani dalili ba ne. Ga sauran 'yan gidansu cewa ta yi saboda bikin Fati da za a yi ne ta zo. Sumayya ma ba ta san ainihin dalilin zuwansu gida ba, amma kamar yadda Inna Yaha da Hindatu ba su yarda cewa saboda biki ta zo ba, haka ita ma ta yarda cewa akwai matsala ne tsakaninta da gwamna. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.